Abubuwan da ya kamata ku sani game da marigayi Sarki Ohinoyi. An sanar da rasuwar marigayi Sarki Ado Ibrahim Ohinoyi a ƙasar Ibira a ranar 29 ga watan Oktoba 2023. Sarkin ya rasu ne yana da shekaru 95 a duniya. Sarkin ya kasance mutum ne mai kishin ci gaban al'ummarsa da ƙasarsa, tare da ƙoƙarin haɗa kai da kawo ci gaba. Ya taka rawa wajen ci gaban ƙasar Ibira da Najeriya. Shi ne ɗa na biyu ga Sarki Ata na Ibira, kuma an haife shi ne a ranar 7 ga watan Fabrairun 1929. Ya zama sarki na huɗu, wato Ohinoyi na Ibira, a 1997. Ya yi ilimin boko da na addini a makarantar allo. Ya kammala karatun firamare a shekarar 1940 a firamaren da ke Okene a jihar Kogi. Ya kammala karatunsa a kwalejin Oduduwa a shekarar 1949. Ya samu digiri na farko a fannin tattalin arziki a wata makaranta a London a 1954, sannan ya yi digiri na biyu a Harvard Business School a 1959. UAC ta ɗauke shi aiki a 1950 bayan ya samu horo a fannin kuɗaɗe da kasuwanci a shekarar 1952. Ya kuma riƙe muƙamin manaja a Kingsway Stores a Kaduna. A watan Janairun 1953 ya bar Kingsway Stores zuwa kamfanin haƙar ma'adanai, wato Amalgamated Tin Mines of Nigeria, a matsayin manajan ma'aikata a Jos. Daga baya ya halarci makarantar ma'adanai ta farko a Jos a wannan shekarar. Daga baya ya halarci wani kwas na horar da fasaha a birnin Johannesburg na Afirka ta Kudu, wanda kamfanin ma'adanai na Anglo-Amurka ya shirya. Bayan ya dawo sai aka ƙara masa girma zuwa manajan shiyya, wanda aka ɗora masa alhakin tona sinadaran zinc ore da kuma jagorantar wata tawaga da ke aikin haƙar gwal da kayan gini a yankin. A shekarar 1955 ya sami tallafin gidauniyar Ford don samun horo a fannin kasuwanci da dabarun cinikayya na watanni 6 a Jami'ar Harvard, kuma ya sami digiri na biyu a Harvard a 1959. Ya zama Ohinoyi na biyu na Ibira a shekarar 1997 bayan mutuwar Sanni Omolori. Ya kuma kasance hamshaƙin ɗan kasuwa, mutum ne da ake girmamawa a lokacin rayuwarsa, kuma ya yi wani ɓangare na rayuwarsa a birnin Legas.